بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 26 ga watan tara, watan Ramadan, a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen suratu Sad, yau kuma za mu tashi farkon suratu Zumar. Suratu Zumar sura ce wadda take mai kiya, kuma ita ce sura ta 39 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Tana kunshe da ayoyi 75. Sannan kuma mustahabi ne karanta ta da daddare idan mutum ya zo yin barci. Hadisi ya tabbata daga Aisha Ummul Mu'minin, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, haka Imamu Nasa'i a cikin kitabut tafsir, tana cewa wani lokaci annabi yana yawaita azumin nafila har mu ɗauka baya shan ruwa, wani lokaci kuma yakan sha ruwa akai-akai har mu ɗauka kwata-kwata baya yin azumin nafila. Ta ce sannan kuma in ya zo kwanciyar barci da dare yakan karanta suratul Zumar da kuma wato ainihin suratul Isra. Da haka mustahabbi ne karanta wannan sura da daddare ga wanda ya sami iko. Babban abin da surar take karantarwa shine tauhidi, kadai ta Allah da ibada shi kadai ba tare da sanya masa kishiya ba, kamar yadda za mu gani a cikin jerin ayoyinta. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah madaukake ce Bismillahir rahmanir rahim, tanzilul kitabi. Tanzilu mudaf, alkitab mudaf ilay, sai zanto khabar ne ana kaddara masa mubtada da haza tanzilul kitabi. Wannan shine saukakken littafi min Allah al-aziz al-hakim, daga Allah wanda shine al-aziz mabuwayi, sannan al-hakim ko mai hikima cikin al'amuransa. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, lalle mun saukar da littafi ya zuwa gare ka ya kai wannan annabi mai girma, bil haqqi tare da gaskiya, fa'budillah, saboda haka sai ka bautata ma Allah, mukhlishan lahu din, kana mai keɓantarsa da ibada ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. Maganar cewa Alƙur'ani saukakken littafi ne daga Allah ta maimaitu a cikin Alƙur'ani a wurare da dama, kuma galibi idan an kawo kalmar tanzilul kitabi aka ce min Allah, to sai kaga an siffanta Allah da ɗaya daga cikin asma'ul husna ko biyu a haɗe, kamar nan tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, hamim tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول، حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، وإنه لتنزيل. Haka dai duk inda aka kawo tanzil sai kaga siffanta Allah ko da al-aziz ko da al-hakim ko da al-alim ko da Hakim da hamid a haɗe da juna, domin ya nuna siffantuwar Allah da siffofinsa na kamala. Sannan akan ce inna anzalna ilaykal kitaba, a waɗansu wurare alaika. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin fuskantar da zance zuwa ga annabi a kawo lafazin ilaika da fuskantar da zance zuwa gare shi a kawo lafazin alaika. Malamai suka ce idan kai izina za ka ishe cewa duk abin da aka ce wa annabi ilaika sai ka samu wani wajibi ne da aka ɗora a kansa, amma idan an ce alaika sai ka samu an yi masa rangwame a ciki, galibi ba shi abin ya shafa ba. Allah ce laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, ma anta alaihim biwakil, ma ja'alnaka alaihim hafiza. Haka za ga alaihim alaihim da ake kawowa ko alaika da ake kawowa Ana ture nauyin ne daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma idan an ce ilaika to an fuskantar da wajibci zuwa gare shi kenan. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, lalle mun saukar da littafi zuwa gare ka tare da gaskiya, da haka ka bautata wa Allah mukhlishan lahu din, kana mai keɓanta sa da addini shi kadai ba tare da ka sa masa abokin tarayya ba. Sai ce
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah ce ala, ku saurara.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, keɓantaccen addini na Allah ne shi kaɗai ke cancantarsa. Abin da ake nufi da keɓantaccen addini, addinin da mai shi ya kyautata niyya cewa baya bukatan sakamako wurin kowa sai Allah. To irin wannan shine addinin da Allah yake so, irin wannan ita ce ibadar da Allah ke so. Sannan ya zanto yanayin aikin da aka nufaci Allah ɗin da shi ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazi nattakazu min dunihi awliya, waɗanda suka riki wani Allah a matsayin auliya, a majibinta lamarinsu, a matsayin waliyansu, a matsayin waɗanda ake neman ceto wurinsu. In ka tambaye su me yasa kuka yi haka, ga abin da za su ce: ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ma na'buduhum, da dai ba ma bautata musu dan wani abu, illa liyuqarribuna, face dai kawai dan su kusatar da mu, ila Allah, zuwa ga Allah, zulfan, wani kusanci na musamman. Wato zulfa ɗin nan kamar shine maf'ulun mutlaq na liyuqarribuna, sai dai ja'a min ma'anahu laysa min lafzihi. Sukan ce qa'ada qu'udan, sai zanto maf'ulun mutlaq min lafzihi, amma idan an ce qa'ada julusan ya zanto maf'ulun mutlaq min ma'anahu la min lafzihi. Liyuqarribuna ila Allah qurbatan, da haka aka ce ya zama maf'ulun mutlaq min lafzihi, amma liyuqarribuna ila Allah zulfa ya zanto maf'ulun mutlaq min ma'anahu la min lafzihi, li'anna qurba wa zulfa bi ma'anan wahid. Abinda suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa muke bauta musu ko muke roƙon su ba sai don su kusanta mu zuwa ga Allah. Sai Allah sai inna Allah yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, inna Allah yahkumu bainahum, lalle Allah zai hukunci tsakanin su a ranar tashin kiyama, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Sannan ya sake cewa inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar, lalle Allah baya shirar da wanda ya kasance kadhibun maƙaryaci, kaffaru mai yawan kafircewa. A fakaice wannan na nuna dukkan wanda ya riki wani mai ceto ya ce wani zai cece ni a gobe kiyama, matuƙar ba nassin Qur'ani ne ya nuna ceton nasa ba, ba hadisin manzon Allah ne ya nuna ceton nasa ba, kai ne ka nada da kanka, to abin nan da kai ya zama ƙarya kuma nau'i ne na kafirci. Saboda ƙarshen aya Allah ya ce inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Saboda galibi waɗanda suke riƙar waɗansu a matsayin masu ceton su, ai ba Allah ne ya ce za su yi ceto ba, kai ne kawai ka kyautata zaton cewa zai ceto, wannan zaton naka sai ka bai shi ya zama yaƙini, har kake kiran mutane su nemi cetonsa. Zato yaushe zai zama yaƙini? Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Da haka Allah ke cewa wa yabuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautata wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai cutar da su ba, ba kuma zai iya amfanar da su ba, har sai ka ji suna cewa ai waɗannan su ne masu ceton mu gobe a gaban Allah. Sai Allah ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Yanzu kuna baiwa Allah labarin wani abu da baya da masaniya a kansa a sama ne ko a ƙasa? Yaya aka kuka san za su yi ceto bayan ba Allah ne ya faɗa ba? Yanzu ilimin ku har ya kere na Allah, kuna sanar da shi su wani za su yi ceto ba tare da shi ne ya faɗa ba? Wato kaga wannan kawai su harshe ne gare su faɗa musu wannan magana. Sai kuma Allah ya ce
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق. يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار.
Law arada Allah an yattakhidha waladan, da a ce Allah yana nufin ya riki ɗa a sama ko a ƙasa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u, da sai ya zaɓa cikin abin da ya halitta na dangin halitta, sai ya zaɓi ma yasha'u abin da ya ga dama. Da ba ku za ku jingina masa ba. Mayar da martani ne ga Yahudu, yaya za ku jingina ma Allah ɗa shine Annabi Uzairu? Mayar da martani ne ga Kirista, yaya za ku jingina ma Allah ɗa shine Annabi Isa? Mayar da martani ne ga su kafiran Larabawa na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya ku suka jingina ma Allah ƴaƴa? Mala'iku waɗanda suke bayi ne na Allah kuka mai su a matsayin ƴaƴa na Allah. Ma'ana idan har Allah na son riƙar ɗa, da cikin halittansa zai zaɓo ni ya mayar da shi ɗa ya yi tabanninsa, amma ba haihuwa zai ba, don ya fi ƙarfin ya haihu. Inda a ce zai yi ɗin ma da shi da kansa zai, ba ku ne za ku yi ba. An gane ku? Lasafa min ma ya khluqu ma yasha. Sai ce subhanahu, amma sarki ya tabbatar masa ya fi ƙarfin ya riki ɗa ta hanyar haihuwa, ya fi ƙarfin ya riki ɗa kuma ta hanyar tabanni. Huwa Allahu al-wahid al-qahhar, shine Allah kadaitacce, al-qahhar wanda yake ko mai rinjaye. Ɗaya ɗayan Allah da baya da abokin tarayya cikin sama ko ƙasa. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, shine ya halicci sammai kuma shi ya halicci ƙasai guda bakwai bil haqqi, ta hanyar gaskiya da adalci, ta hanyar hikima cikin halittar su din. Yukawwiru al-laila ala an-nahari, yana lullubar da dare akan yini, yini na nan tafi sai duhun dare ya zo ya suturce shi. Wa yukawwiru an-nahara ala al-layl, kuma yana lullubar da yini akan dare, dare na nan sai ga yini kuma ya zo ya kuran yadda shi ba a ganin sa. Duk wannan Allah ne ya kawo su. An gane ko? Yughshil layla an-nahara yatlubuhu hafifan, wannan shine yukawwiru al-layla ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara, kuma shine ya hore wa mutane rana da take fitowa ta haskaka mana duniya, mu amfana da zafinta, mu amfana da haskenta. Wal qamara, kuma shine ya hore mana wata da ke haskaka mana duhun dare. Kullun yajri li ajalin musamma, kowane ɗaya cikin dare ɗin nan ko kuma cikin rana ɗin nan da wata yana gudana ne zuwa lokaci sananne da Allah ya iyakance masa. Ala, ku saurara ku ji, huwal azizu, shi Allah shine al-azizu, gagarau wanda babu abin da yake gagararsa, mabuwayin da ba abin da ke faskararsa. Al-ghaffar, kuma nan take shine mai yawan gafartawa ga dukkan waɗanda suka fake zuwa gare shi bayan sun yi laifi, suka nemi cewa ya yafe musu. Shi Allah in ka ji tsoronsa baka gudunsa, sai dai ka sake komawa zuwa gare shi, dan babu inda zaka je ka guje masa. Sai shi ne.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج. يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك. لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. وإن تشكروا يرضوا لكم. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
Khalaqakum min nafsin wahida, Ubangiji shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sannan kuma ya halicci matarsa minha daga gare shi, shi wannan ran, wato shi Annabi Adam daga wani ɓangare ne na jikinsa aka halicci matarsa Hawwa. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, kuma Ubangiji ya halicci dangin dabbobi guda takwas domin ku. Anzala lakum wato ya halitta kenan, domin lafazin anzala yana zuwa da ma'anar saukarwa. To amma nan gurin abin da malamai suke cewa wato min babi tasmiyati shay'i bismi sababi sababihi, min babi tasmiyati shay'i bismi sababi sababihi. Abin nufi su dabbobin nan guda takwas, shanu, tumaki, raƙuma da awaki, kowanne mace da namiji, ba su ne takwas ba? Samaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn, can kuma ya ce wa min al-ibl ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Su ne guda takwas. Daga ina aka halicce su? Ubangiji ya halicce su daga kudurarsa, sanadin rayuwarsu ciyayi da ke fitowa daga cikin ƙasa, sanadin rayuwar ciyayin da ke fitowa daga ƙasa ruwan da aka saukar daga sama. Shi yasa sai aka ce wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, kamar dabbobin an saukar muku da su daga sama. Abin nufi sanadiyan rayuwar dabbobin daga sama aka saukar da shi, domin sanadiyan rayuwar dabbobin shine cin ciyawa, sanadiyan fitar ciyawa shine saukar ruwa daga sama. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum, Ubangiji ya halicce ku kowa a cikin cikin mahaifiyarsa, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta. Wallahu khalaqakum atwara, Ubangiji ya halicce ku zango zango, ko ba haka ba? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-arda hamida fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Wannan shine zangon halitta din. Dan adam na farko daga turbaya, daga nan gurin kuma sai zango na farko ya zama digon mani, zango na biyu ya zama wato gudan jini, daga nan sai tsoka, daga nan sai kaza sai kaza, kamar yadda suratul Hajj ta bayani, kamar kuma yadda wato suratul mu'minin ta kawo abin a fayyace, wato zango ɗaiɗai har guda bakwai. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan shine khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, fi zulumatin salat, cikin duhu guda uku. Duhu na farko duhu na mahaifa, duhu na biyu duhu na almashima, wato shine rigar da take rufe jariri wanda kowa idan an haife shi an yage masa ita. Sannan duhu na uku kuma shine kasancewarsa a ciki. Khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salat. Duk wannan dan Allah ya maka gata, ya baka tsaro na musamman, kuma ya saman maka da wata masana'anta a ciki da take tata ta kalata daga abin da mahaifiya ke ci ta sha, a shigar maka da shi ta hanyar cibiya. Daga nan har ya zuwa lokacin da za a haife ka, ana haihuwarka wannan bututun na cibiya ya gama amfani. Don haka farkon abin da ungozoma za ta yi bayan ta yage maka riga sai ta yanke shi. Yanzu kuma kana bukatan ka ci daga baka, sai Allah ya tanadan maka madara wanda ke khalisan sa'igan li sharibi, Duk daga jikin mahaifiyarka kai tun kana ɗan tayi baka isa komai ba, baka san komai ba. Wannan nono da zai fito in lokacin zafi ne sai ya fito da sanyi don ka ji daɗin haɗiya, in lokacin sanyi ne ya fito da ɗumi-ɗumi don ka ji daɗin haɗiya. Wa ya ɗumama maka shi a lokacin zafi? Wa ya sanya maka shi a lokacin zafi? Ubangiji ta'ala. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas. Zalikumullahu rabbukum. Wannan wanda ya muku wannan shine Allah Ubangijinku, wanda baya bukatan sa masa abokin tarayya. Ya maka wannan hidimar shi kadai, sai ka ɗauka kuma su biyu ne ko su uku daga baya. Yaya aka yi ya zama uku ko ya aka yi suka zama biyu? Lahul mulku, mulki gaba ɗaya nashi ne. La ilaha illahu, babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fa anna tusrafun, dan me ake kautar da ku daga tafarkin gaskiya alhalin kuna da hankali? In takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum. Idan kun kafirce ma Allah, kun yi taurin kai, duk ba ku yarda da jawabin da ya a baya ba, fa inna Allaha ganiyyun ankum, Allah mawadaci ne ga barin ku. Wala yarda li ibadihi al-kufr, da dai ba yarjewa bayinsa su yi kafirci ba, idan suka yi kuma kafircin baya cutar da shi. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqas zalika min mulki shay'a. Haka Allah ce da duk duniya tun daga farkon ta har ƙarshe, mutum da aljan su zanto mafiya munin zuciyar wani mutum ɗaya, a ce kowa zuciyarsa don tauyarewa ta zama kamar ta Fir'auna, to hakan bai rage komai daga cikin mulkin Allah ba. Fa kafaru wa tawallu wastagana Allah wallahu ganiyyun hamid. Da suka kafirta suka juya baya, Allah kuma sai ya zama mawadaci, ba ruwan shi da su. Wallahu ganiyyun hamid. Antumul fuqara ila Allah, ku ne mabukata zuwa gare shi, amma wallahu huwal ganiyyul hamid. Da haka dan mutane sun bijire ba su cutar da Allah komai ba. Haka Annabi Musa ya faɗa tun da, haka yanzu kuma Qur'ani ke faɗa. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allah la ganiyyun hamid. Inda za ku bijire ku da dukkan wanda ke kan ban kasa gaba ɗaya, to Allah mawadaci ne. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda bayan su su kafirci ba. Wa in tashkuru yardahu lakum, inda za ku yi godiya, abin nufi inda za ku kadaita shi da ibada, to zai yarda da wannan gare ku. Wala tazru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, duk wanda ya laifi nashi ne. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan ya zuwa ga Ubangijinku ne makomar ku take ranar tashin kiyama. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya labarta muku abin da ku kasance kuna aikatawa. Innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne dangane da abin da ke cikin zukata. Sai ce
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Wa idza massal insana durrun, idan wata cuta ta shafi bil adama ga ɗabi'arsa da rabbahu, sai ka ga ya kira ubangijinsa muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa gare shi. Thumma idza khawwalahu ni'matan, sannan idan Allah ya bashi wata ni'ima minhu daga gare shi, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta da abin da ya kasance yana kiran Allah zuwa gare shi da can. Wa ja'ala lillahi andadan, sai ga ya sanya ma Allah kishiyoyi ababan bauta, li yudilla an sabilihi, domin ya samu daman kautar da mutane daga tafarkin Allah. To dan adam din da yake irin wannan halayya, sai Allah ce da shi kul, ka ce da shi wannan mutum, tamatta bi kufrika, ka dan more da kafircinka, kalilan kaɗan shine tsawon rayuwarka ta duniya, innaka min ashabin nar, gobe kiyama kai kana cikin ma'abuta wuta. Wato da yawa daga cikin mutane akwai wanda in yana cikin tsanani to zai bauta ma Allah, amma da zaran yalwa ta zo sai ya kangare, sai ya fanɗare ma Ubangiji. To shine Allah ke cewa dukkan wanda yalwa take sa ya fanɗare ya kangare, to fa jin daɗin da zai na duniya takaitacce ne, shekarun ba su da yawa, zai zo za su zo su wuce.
Mace ne shi ko namiji, tamatta'a bi kufrik, dan ji daɗin kafircin naka kaɗan, in so kake ka more ɗin je, innaka min ashabin nar, ƙarshe dai kai kana cikin mabuta wuta. Sai
أمن هو قانت آناء الليل وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Amman huwa qanitun, yanzu wanda yake qanitun mai da'a ga Ubangiji, mai da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ana al-laili a lokuta na dare, sajidan wa qa'iman, zaka samu yana mai sujuda, zaka samu yana mai tsayuwa, yana yawaita qiyamul laili, yahzaru al-akhirah, yana jin tsoron lahirarsa cewa me zai je taras, wa yarju rahmat rabbi, kuma nan take yana fatan rahmar ubangijinsa. Wanda yake wannan halin zai yi daidai da wanda ba haka yake ba? Da aka kawo kishiyar shi mutumin kirki, sai aka manta da kishiyar mutumin banza, ba ambace shi ba dan bai cancanta ya shiga cikin jerin ambato ba. Shi yasa aka ce wa bi ziddiha tatamayyazul ashiya'u. In da ya ambaci kishiyar ba za a gane. Ya an ce wani na sama, to kishiyar sai na ina? Ƙasa. Da zaran an ce haske, kowa san kishiyarsa shine duhu. Dama ko ba ta da kishiyar da ta wuce hagu. Amman huwa qanitun, qanit ko ka ce mai yawan da'a, ko kuma ka ce qanit mai jin tsoron Allah cikin sallarsa, kamar yadda waɗansu malamai suka fassara. Allazi yakhsha Allah fi salatihi, allazina hum fi salatihim khashi'un kenan. Yanzu wanda yake cikin irin wannan hali, sajidan wa qa'iman, gashi da yawan sujuda da tsayuwa, shine sallar dare, yahzaru al-akhirah, yana jin tsoron lahira, wa yarju rahmat rabbi. Wannan shine alamar mummuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je duba wani mara lafiya, sai ce wani hali ka samu kanka a ciki? Sai ce wallahi halin da nake ciki, ina jin tsoron zunubaina da na aiwatar, ina tuna wuta, ina jin tsoron faɗa cikin ta. Duk da haka ban tsebe tsammani daga rahamar Ubangiji ba, ina sa ran in samu rahamar Ubangiji. In na tuna ɗan ayyuka na, in na tuna kalmar shahada ta, to kuma bana fitar da rai, amma kuma nan take ina jin tsoro. Sai manzon Allah ce babu yanda za a yi waɗannan al'amuran biyu su taru ga bawa yana daidai halin da kake ciki na dab da mutuwa, face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro, ya kuma ba shi abin da yake fatan samu. Shi yasa dukkan ibada ta duniya ana gina ta ne akan al-khawf war raja, al-khawf min iqabillah war raja'u min wasi'i rahmatihi, wato fatan samun rahamarsa, jin tsoron azabarsa. Duk bawan da yake ai mu mun hautu da mun tsira, ai mun haye, to daga nan ne faɗa ba bai haye ko ina ba. Ha yadda ba a son ka ɗauka cewa ka haye, ha ko ba a son ka ɗauka cewa zunubin ka yayi yawa, Allah ba zai karɓi tubanka ba ko ka tuba. La taqnatu min rahmatillah, kamar yadda aya za ta zo nan gaba. Kullum so ake zanto tsaka tsakiya kake, kana sa rai kana kuma jin tsoro. Duk mutumin da yake wannan kaga ba zai baiwa kansa garanti ba, ballantana ya lamun cewa waninsa. Shi yasa duk waliyan da ake ta waliyai ne muka ce san musu cancanta waliyai ba, dan inda sun cancanci waliyai da sun tsoraci Allah. Amma tun da suka ce su a zo ma za su ceci wani, shin za ka ce za ka ceci wani bayan kana jin tsoron kai kanka za ka fada? Sai bayan ka baiwa kanka ne garanti, sannan sai ka ce za ka yi me, za ka ceci wani. Sayyidina Abubakar duk da ibadarsa, mutum 10 annabi ya zana cikin hadisi, ya ce Abubakar fil janna wa Umaru fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair bin Al-Awwam fil janna. Mutum 10 sai da lissafa sa zuwa ƙarshe. Tare da haka Abubakar ya ce ko kafar dama ta shiga hankali baya kwanta sai ta hagu din ita ma ta shiga. Sayyidina Abubakar ke ɗauka. Shikenan yanzu wannan da za a zauren sa wai su yan aljanna ne, ya riƙe wani katin tarbi kwame mai jira yake a busa ƙaho ya shiga aljanna. Ba dan girma Allah. Ya kamata mu tsoraci Allah, mu daina wargi, mu daina yaudaran kanmu ko mu yaudari mutane wanda suka amince suna son mu koya musu addini. Saboda haka yahdaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Qul, kace hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, shin waɗanda suke da ilimi za su yi daidai da waɗanda ba su da shi? Waɗanda suke da ilimin sanin Allah Za su yi daidai da wanda ba su da wannan ilimin na sanin Allah? Wanda suke da ilimin cewa duniya takaitacciya ce, lahira ce da wamammiya, za su yi daidai da wanda baya da wannan ilimin? Waɗanda suke da ilimin halal da haramun don su aikata halal ɗin su nisanci haramun, za su yi daidai da wanda baya da wannan ilimin? Haka malaman tafsiri suka fassara aya. Ko ka ce wancan, ko ka ce wancan, ko ka ce wannan, duk aya tana ɗaukan ma'anonin. Inna ma yatazakkaru ulul albab, sanan dai ma abuta hankula ne kaɗai suke ɗaukan wa'azi. Sai shi
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Kul ka ce ya ibadin lazina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, ku kiyayi Allah, ku kiyayi uqubar Allah ta hanyar aikata abin da yake da barin abin da ya hana. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ihsani zai tabbata ga wanda suka yi ihsani a nan gidan duniya. Ma'ana lillazina ahsanu na ga wanda suka yi ihsani fi hadhihi dunya, a nan duniya, hasanatun, wato suna da hasana fil akhirah, gobe kiyama kenan. Lillazina ahsanu husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhahum qatarun wa la dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah mai yalwa ce. In kana nan an hana ka addini, yi hijira ka je inda zaka bautata ma Ubangiji. Dan idan ka tsaya a inda baka samu daman bautar Ubangiji ba, yayin da kake da daman ka yi hijira din ka ki, daɗin gidan da kake zaune hana ka hijira, daɗin gari zama cikin dangi ya hana ka hijira, ka tsaya cikin sabo baka je inda zaka bauta ma Allah ba yadda yake so, to idan mala'iku suka zo ɗaukar ranka sai sun goranta maka, alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhajiru fiha ulaika ma wahum jahannam wa sa'at masira. Da haka da Allah ce wa ardullahi wasi'a, tana da yalwa. Idan an matsanta ma a nan gurin, motsa can. Idan an matsanta maka a can, dan ƙara matsawa can. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sanu dai waɗanda suke da haƙuri za a cika musu ladan su ba tare da hisabi ba, ko lissafi ba a yi. Duk mai haƙuri wajen bin Allah, mai haƙuri wajen barin sabo, in aka tashi cika masa lada za a cika masa ba tare da hisabi ba. Haka wanda yake da haƙuri wajen abin da Allah ya jarrabe shi da shi na rayuwa, bai raki ko kururuwa ba, shi ma za a cika masa ladansa ba tare da lissafi ba. Sai Allah ya
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Kul ka ce inni umirtu an a'budu Allah, ni an umarce ni in bautata ma Allah mukhlisan lahu din, ina mai keɓance dukkan addini gare shi, domin addini ɗin nan ya shafi kowane nau'i cikin nau'ikan ibada, ya shafi kowace matsala cikin matsalolin addini. An umarce ni ne in yi wannan abin in na yi ne, in faɗa in na faɗa ne a baka kamar zikiri, in kudirce in na kudircewa ne a zuci kamar imani, duk in yi shi domin Allah shi kaɗai, in keɓance masa addini. Aikin aiki ne. Manzan Allah ma an umarce shi da ikhlasi, ballanta na wani sa. Wa umirtu bi an akuna awwalul muslimin, kuma an umarce ni in kasance ni ne farkon musulmi masu miƙa wuya. Abinda wannan aya take nufi, annabi shine farkon musulmai a zamaninsa, ba wai shine farkon musulmi ba a duk duniya, kamar yadda waɗansu masu sarrai ke fassarawa, suna kafa hujja da irin wannan ayar su ce ai annabi shine farkon halitta. Da wani hadisi wanda suke danganta yana cikin Imam Mu'jam Tabarani ne, hadisi ne mawdu'i, cewa farkon halitta shine hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da'ifi ne.
Hadisi wanda yake na asali, farkon halitta shine alkalami. Allah ya halicce shi, ya ce yi rubutu, ya ce mai zan rubuta, ya ce rubuta duk abin da zai faru daga nan har kiyama ta tsaya. Wannan shine aqida ta gari, farkon halitta shine alkalami. Amma manzon Allah shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa, dan wahayin da aka yi masa sai da ya gaskata sannan ya kira wani kuma ya gaskata. Wa umirtu li an akuna awwalul muslimin. Dukkan annabi a zamaninsa shine farkon musulmin mutanen zamaninsa. Shi yasa da Annabi Musa ma ya zo ya ce shine farko, inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Kaga ya ce shine farkon mu'minai. Da haka sai ayyuba ma ya zo ya ce da mutanen sa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kul ka ce da su inni akhafu ina saitu rabbi, ni ina jin tsoron in har na sabawa Ubangiji na azaba yawmin azim, ina jin tsoron azabar wani ne mai girma. Kul ka ce da su Allah a'budu, Allah kadai zan bautata ma. Shi yasa aka gabatar da ma haqquhu ta'khir shine maf'ulan bihi. A ka'idan jerin larabci a kawo fi'ili fa'ili maf'ulan bihi, maf'ulan bihi shine a ƙarshe. Yayin da duk aka kawo shi daga farko to akwai wani nau'i na uslubi da ake son a tabbatar takaituwar hukunci a kansa. Da ya ce qul a abudullaha, ina bautata ma Allah, wannan baya kore ya bautata ma waninsa. Amma da ce qulillaha a'budu, sai Allah kadai zan bautata ma, kenan ba zai bauta wani ba. An gane ko? Mukhlisan lahu dini, ina mai keɓance addini na gare shi. Fa abudu ma shi'tum min duni, amma ku da kuka kan gare ku je ku bauta wa duk abin da kuka ga dama wanda ba Allah ba. Kul ka ce da su innal khasirina allazina khasiru anfusahum, sanade hasararru su ne waɗanda suka hasarantar da kawunansu, wa ahlihim suka gadar wa iyalinsu hasara yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Su ne kafirai, su ne kangararru da suka bi tafarkin da ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suka bi hanyar da ba ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan sun tabar da kawunansu, sun tabar da zurriyarsu da suka bi su kan wannan. Ala ku saurara ku ji, zalika huwal khusran al-mubin, wannan ita ce hasara mabayyaniya. Sai shi
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Lahum min fawqihim zulalun, lalle a sama da su akwai inuwa minan nari ta wuta. Abin ne da kamar inuwa amma sai an je sai a ga ba inuwa bace ba. In taliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun, in taliqu ila zillin zi salasi shu'ab. Wata inuwa ce wadda take da kusurwa guda uku. Ko da a ilimin handasa na injiniyarin ta ɓangaren gini, duk ginin da yake da kusurwa guda uku baya da inuwa. Shi yasa da Allah ce in taliqu ila zillin zi salasi shu'ab, ku je ga wata inuwa nan mai kusurwa guda uku. Da suka je sun tarar da inuwa, suna zuwa la zalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bi shararin kal qasr ka annahu jimalatun sufr. To shine nan gurin Ubangiji ke cewa lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Sama da su akwai wani irin murfi na azabar wuta, haka kasa da su akwai kuma azabar wuta. Dan zulal ɗin nan ba inuwa bace ba, wani abu ne mai kama da girgije wanda kawai azaba ce a ciki da zafi. Zalika yukhawifu Allahu bihi ibada, wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa, shi fa su tsorace shi su bi umarninsa. Ya ibadi, ya ku bayina, fattakuni, ku tsorace ni, insha Allah ta'ala.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Wallazina jitanabu taguta, waɗanda suka nisanci tagutu an yabudu ha bu su yadda sun bautata ma dukkan nau'ikan tagutu ba a rayuwarsu, wa anabu ila Allah, kuma suka koma zuwa ga Allah, lahumul bushra, to irin wannan suna da bushara, suna da albishir na musamman. Fa Bashir ibad, kai bushara ga bayina. Ayan Allah ga dama sai ce fa bashirhum, yi masu bushara, amma dan a nuna saboda siffantuwarsu da bauta ne yasa suka dace, sai aka ce fa Bashir ibad allazina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke sauraron zance, fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawunsa. Ula'ika allazina hadahum Allah, irin waɗannan su ne Allah ya shiryar, wa ula'ika hum ulul albab, irin waɗannan su ne ma'abuta hankali. Suna sauraron zance sai su bi mafi kyansa. To me ake nufi da zance a nan gurin? Ibn Hazm az-Zahiri yana ɗaya daga cikin istidlalinsa wajen halattar sauraron kaɗe-kaɗe wata yi kafa hujja da wannan ayar. Yace yastami'una alqawla, kaga ya halatta ka ji kowane zance, sai dai wajen bi ne sai mai kyau. Fa yattabi'una ahsana. Amma tun da can malamai sun yi masa raddi. Alqawl, abin da ake nufi da alqawl a nan ba dukkan zance ba, alqur'ani innahu laqawlun faslun wama huwa bil hazl afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Da haka alqawl a waɗancan ayoyi biyu suna nufin alqur'ani, da haka a nan ma alqawlu ana nufin alqur'ani, li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'da, dan qur'ani sashin suna fassara sashi. Kun gane da kyau? Fa yattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun sa. Yayin da aka ce mafi kyau, kishiyoyi nawa zai samu? Biyu. Akwai mai kyau, akwai ko mai mummuna. An gane ko? Ga mafi kyau, ga mai kyau, ga mai mummuna. Amma idan aka ce mai kyau kishiyarsa ɗaya shine mai mara kyau. Amma idan an ce mafi kyau kishiyarsa nawa? Biyu, da mai kyau da ko mummuna. To su bayi na gari su ne wanda suke sauraron Qur'ani sai su bi mafi kyawunsa. To me wannan ke nufi? Qur'ani a cikinsa akwai mummuna, akwai mai kyau, akwai mafi kyau kenan? Eh, haka ne. Akwai mummuna, giya mummunar abaci, da haka aka ce faji tanibuhu la'allakum tuflihun, ko ba haka ba? Ta ma mummunar abaci. Zina ma abu ne mara kyau, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Auren matar uba, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Duk waɗannan marasa kyau ne, da haka bayina in sun karanta ba sa bin wannan din. Me suke yi? Ne santa su suke. To kuma sai me? Sai kyakkyawa. Menene kyakkyawa cikin Alqur'ani? Farko dai abin da ake nufi da mafi kyau a cikin Alqur'ani shine wajibi da mustahabi, domin dukkan su suna ginuwa ne ƙarƙashin umarni. Amma abin da ake nufi mai kyau shine abin da yake ja'izi, ko ka yi ko ka bari. Ina fata an fahimta. Dan shi ja'izi idan ka yi shi kadai babu lada a cikinsa, babu zunubi. Ashe idan ka karanta Alqur'ani ya ƙunshi ababe guda nawa? Uku. Wanne ne ake so ka bi? Mafi kyau. Dan shine ya ƙunshi aiwatar da wajibi da aiwatar da mustahabbi, kuma shine abin da zai kai ka aljanna. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tashurun. Da haka ahsanu shine alwajib wal mustahab, hasan kuma shine aljaiz, wanda idan ka aikata ko ka bari ba lada ba zunubi. Mummuna kuma shine alqabi. An gane ku? Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wai duk so nake inkari cewa dai lafiya ta kalau, shi yasa nake so in kosar da yunwar ku gaba ɗaya. Ma'ana dai wannan shine abin da malamai ke faɗa ƙarƙashin wannan aya. Alqawlu bisa ga zance mafi inganci shine alqur'ani. Sai Allah ce afaman haqqa alaihi kalimatul azab, Afa anta tunqizu man fin nar. Malamai sun yi magana biyu a nan. Waɗansu suka ce afa man haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nar, dukkan su jumla ɗaya ce. Waɗansu suka ce afa man haqqa alaihi kalimatul azab zaman kanta take, afa anta tunqizu man fin nar zaman kanta take. To wannan zancen shine mafi inganci. Afa man haqqa alaihi kalimatul azab, shin yanzu wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, abin nufi shin kana da ikon ka shiryar da shi? Baka da ikon shiryar da shi. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum aw lam tunzirhum la yu'minun. Afa anta tunqizu man fin nar, shin yanzu wanda ya kafirci ya dawo cikin wuta, shin kana da ikon tsamar da shi daga cikin wuta? Baka da ikon yin wannan. Abinda aya take da shi kenan. Ma'ana duk wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa, duk yadda kai ka shirye da shi ba za ka iya ba. Duk wanda Allah ya jefa a cikin wuta saboda kafircinsa, yadda duk kai ka tsamar da shi ba za ka iya ba. Lakin lil ladzina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka tsoraci ubangijinsu, suka aikata abin da yake so, suka nisanta daga abin da baya so, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Lahum ghurafun, suna da waɗansu ɗakuna cikin aljanna, gidaje cikin aljanna. Min fawqiha ghurafun, kuma sama da wannan ɗakunan kuma akwai waɗansu ɗakunan a sama, akwai benaye kenan. Mabniyatun ginannu, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda koramu ke gudana a ƙarƙashin su. Ana haka ayar Qur'ani ta tsaya, ɗakuna ne ginannu waɗansu saman waɗansu, amma da me aka gina su Qur'ani bai faɗa mana ba. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna wannan ɗakin wani saman wani ɗin, lalle matsayi ne yasa wani ya zama saman wani. Kun gane da kyau, matsayi ne yasa wani ya zama saman wani. Hadisin Bukhari da irin ɗakuna ne cikin aljanna, in kana da waje kana ganin abin da yake ciki, in kana ciki kuma kana kallon wanda yake waje, saboda na kayan karau ne, ko ba haka ba? Kayan karau irin wanda baka taba ganin su ba. Da aka ce gaba sai manzo Allah ce a'addaha Allah ta'ala liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa taba as-siyam wa salla bil-layl wan nas niyam. Ubangiji ya tanadi waɗannan ɗakuna liman at'ama at-ta'am, ga mutumin da yake ciyar da miskinai kalaci abinci, ga mutumin da yake tallafa ma talakawa marasa shi, wa alanal kalam, kuma yake daɗa da zance ga ɗan uwansa musulmi, ba ya da bakar magana, ba ya da zage-zage, ba ya da gulma, daɗin harshe gare shi. Manzon Allah ce alkalimatu tayyiba sadaqa, da daɗin kalma sadaka ce, ko ba haka ba? Wa taba asiyam, sannan yake bibitar azumin nafila, yau yayi wata rana yayi, gobe yayi wata rana yayi, jibi yayi wata rana yayi. Sannan wa salla bil laili wan nas niyam, ya tashi yake sallah cikin dare yayin da mutane ke bacci. Irin su aka tana da wannan dakunan, Allah sa mu cikin su. Wa'adallahi, wannan alkawalin Allah ne, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, da dai Allah baya saba alkawalin sa. Sai ce
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما. إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، وويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Alam tara anna Allah anzala minas sama'i, shin baka da masaniyar cewa Allah shine ya saukar da minas sama'i daga cikin girgije ma'an ruwa, fasalakahu yanabi, sai kuma Allah ya shigar da shi cikin idanu na ruwa fil ardi cikin ƙasa, thumma yukhriju bihi zar'an, sannan kuma da shi wannan ruwan ne kuma Allah ke fitar da shuka mukhtalifan alwanuhu, wanda launukansa yake daban-daban, wani kore shar, wani na karkata zuwa ga baki-baki, wani na karkata rawaya-rawaya. Thumma yahiju, Sannan daga baya sai ka samu cewa shi wannan shukar wato ainihin kuma ya ƙeƙashe, ya bushe. Fatarahu musfarran, sai kaga ya zama fatsi fatsi. Thumma yaj'aluhu hutama, sannan daga baya Ubangiji ya mayar da shi ya zanto ya riddige cikin ƙasa, duk ya lallace kenan. Inna fi zalika, lalle cikin wannan abu fa, la zikra, akwai tunatarwa, li ulil albab, ga mabuta hankula. Abinda wannan aya take nuna wa, ruwan da Allah ke saukarwa a sama, wani kashin da shi ake fitar mana da tsirrai, wani kashin kuma sai Allah ya ajiye mana shi a can ƙasa. In mun tashi rijiya sai mu tono shi mu amfana da shi. Ashe ruwan rijiya asalinsa daga sama ya sauka, haka ruwa na bohol asalinsa daga sama ya sauka, ko menene aka tono daga ƙasa asalinsa daga sama ne. Dan Allah ya fasalakahu yanabi a fil ardi. Yanabi a jam'i na yambowa, yambo shine idaniya ta ruwa. Allah ya shigar da ruwan da ya sauka daga sama a ciki. An gane ko? To kuma yadda yake fitar da ya rayar da ƙasa ke kasasshiya ta bushe, daga baya kuma ta lalace, wannan shi ke nuna kenan dan adam kuma na mutuwa, kuma Allah na iya farfado da shi irin yadda ya farfado da ƙasa ke kasasshiya kuma. Afaman shara Allah sadrahu lil islam, shin yanzu wanda Allah ya haskaka masa kirjinsa, ya yalwata masa kirjinsa da musulunci, fa huwa ala nurin min rabbi, ya kasance yana kan haske daga wurin ubangijinsa, zai daidai da wanda bai arzuta da wannan ba? Ba za su yi daidai ba. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah, azaba ta tabbata ga wanda zukatansu suka kikashe daga ambatan Allah. Ana ta karanta musu Qur'ani amma baya canza musu halayensu. Ulaika fi dalalin mubin, lalle irin waɗannan suna cikin bata mabayyani.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ubangiji ta ce Allahu nazzala ahsan hadisi, shi Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun zance, mafi kyawun labari, kitaban, littafi ne ga nan, mutashabihan, mai kama da juna cikin ayoyinsa. Irin yadda can ke da mu'jiza, haka nan ke da mu'jiza. Irin yadda in an ce kawo suratul baqara ba za ka iya ba, haka in ma ta aka kawo inna a'tainaka al-kawthar ba za ka iya ba. Dan mutashabihan ne, yusaddiqu ba'dahu ba'da wa yushbihu ba'dahu ba'da fil ijaz wal bayan. Yana kama da juna wajen ƙarfin zance, wajen balaga da fasahan harshe da ke ciki. Masani kuma ana kokkoma karatunsa lokaci bayan lokaci. Bayan Allah na gari kullum suna yawan karatun Alkur'ani cikin darensu da ranarsu, musamman a waɗannan kwanaki na goman ƙarshe na Ramadan, musamman bakwai ɗin ƙarshe da manzon Allah ke cewa in ma ka zama rago baka fara ibada daga 10 ba, to kar ka yadda shi ɗin ya ci galaba akan ka kan bakwai ɗin ƙarshe. Tabbas Lailatul Qadr na cikin bakwai ɗin ƙarshe. To irin nan ne sai mutum ya dace karatun Alkur'ani. A irin wannan su Usman dan Affan, idan mutum ya tsaya raka'a ɗaya sai karanta rabin Qur'ani, raka'a ta biyu kuma rabi. Kamar yadda Imam Nawawi ya kawo cikin littafin At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, rabi a raka'a, rabi a raka'a. Wato yanzu nan gurin duk irin so mun taba ne muke sallan daren nan, ba a je ko ina. Shi yasa saboda nacin karatun Qur'anin sa, ko da ƴan tawaye da suka zo za su kashe shi a gida da Qur'ani a hannunsa, sun zagaye fa katangar ƙofar gidansa, an hana shi fita. Lokacin da suka ƙetaro katanga sai matarsa ta kunce gashin kanta, saboda Larabawa a wancan lokacin suna kimanta dukkan mace, wato ta kunce gashin kanta sai namiji ba ta wuri, ma'ana ba zai je ga tsiraicinta ba. Amma da yake yan ta'addan ne, duk wannan ba ta sa sun abin nan ba. Usman dan Affan bai ma san suna yi bayyana cikin karatun Qur'ani, amma suka zo suka yanka shi. Shine Hassan bin Sabit ke cewa dahu bi ashmata unwan as-sujud bihi yuqatti'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Sun yanka bawan Allah, alaman sujada ga tana a goshinsa, kullun yanke dare ke cikin yawan sallar nafila da karatun Alqur'ani. Masaniya, littafin da ake yawan maimaita karatunsa, taqsha irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, taqsha irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun waɗanda ke tsoron ubangijinsu suna makyarkyata, summa talinu juluduhum, Sannan kuma fatun nasu kuma su yi sanyi, su tausasa, wa qulubuhum, da zukatansu su ma su tausasa, ila zikrillahi, zuwa ga ambaton Ubangiji. To ta yaya za su yi makyarketa kuma nan take su yi taushi? Suna makyarketa in an ambaci wuta, suna yin taushi in an ambaci mai aljanna. Kenan sai ya kasance suna jin tsoron Allah, suna kuma fatan samun rahama su kenan. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shine shiriyar Allah. Ba kowa ke dacewa da wannan ba sai wanda Allah ya masa gaban ƙasar. Yana shirye da wanda ya ga dama da irin wannan. Allah sa mu cikin su. Wa man yudlilillahu fa lahu min had, wanda duk Allah ya batar da shi ko baya da mai shiryar da shi. Sai ce
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi yawm al-qiyama, shin yanzu wanda yake kare munin azaba da fuskarsa a ranar tashin kiyama, wuta ta yo kansa a tilasta masa ya mika fuskarsa don taron wannan wuta din, daidai yake da wanda Allah ya amintar da shi? Kaga nan so ake a siffanta maka munin azabar, sai aka ambace ta, wanda baya ciki kuma ba sai an kawo maka bai cikin amintacce. Sai dai waɗansu ayoyi sun faɗa maka afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Tun da can an ambace su, nan dan an ambace ɗaya, ai zaka ɗauko ɗan uwansa a can ka haɗa. Wa qila lizalimin, zaka ji an ce da azzalimai zuqu ku dandani ma kuntum taksibun, abin da ko kasance kuna aikatawa na mugunyar aiki. Kazzaba allazina min qablihim, tun kafin su kafiran da sun karyata manzannin su, fa atahum al'azabu min haythu la yash'urun, azaba ta zo musu ta inda ba sa zato. Fa azaqahum Allahu al-khizya fil hayatid dunya, sai Allah ya dandana musu wato wulakanci da kaskanci a nan gidan duniya, shine a yaƙe su, a ribace su, a mayar da su bayi. Wal azabul akhirati akbar, amma azabar lahira kuma ita ce mafi girma, law kanu ya'lamun, da a ce suna da sani.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
ولقد ضربنا للناس حقيقة mun buga misalai domin mutane fi hadal qur'ani, cikin wannan littafi, wato wannan abin karantawa shine alqur'ani, min kulli masalan, dukkan wani dangi na misalai mun buga su, la'allahum yatazakkarun, domin mutane su zanto masu ɗaukan wa'azi. Qur'anan arabiyyan, mun mayar da shi ya zanto qur'ani balarabi, wato wanda aka saukar da harshen larabci, ghaira zi'i wajen wanda babu karkata cikin ma'anoninsa, ma'anoninsa a miƙe suke, la'allahum yattaqun, dan mutane su zanto masu takawa. Daraballahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun, Ubangiji ya buga misalin wani mutum fihi wanda cikin gudanar da shi akwai shuraka'u abokanan tarayya mutashakisuna masu tsananin husuma da jayayya da juna, wa rajulan da misalin wani namijin daban, salaman lirajul wanda yake keɓantacce mallakar mutum ɗaya. Hal yastawiyani masala, shin za su yi daidai? Ba.
Bawa mallakar mutum biyar da bawa mallakar mutum ɗaya za su yi daidai? Wa ake sa ran zai fi biyan buƙatar ubangidansa? Mallakar mutum ɗaya ko mallakar mutum biyar? Mallakar mutum ɗaya shi ake sa ran zai biya buƙatar ubangidansa. Amma in sun kai biyar, ya za ka kai biyan buƙatar su? Kuma ƙarshe kowa sai ka ɓata masa rai. To Allah na buga wannan misalin mai tauhidi da mai shirka. Dan shi mai shirka bawan waɗansu alloli ne ababen adadi, yana neman yardan Allah, yana neman yardan wane, yana neman yardan wane. Bawan Allah kuma mai ikhlasi, mai tauhidi, yana neman yardan Allah ne kadai, baya hada shi da wani. Kaga ba za su yi zai ba da juna. Shi yasa Allah ya hal yasawiya masala, alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Da yawan su wato ba su da masaniya. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wai kafirai suke goranta ma annabi cewa zaka mutu kowa ya huta. Ya zaka wa gorin mutuwa? Idan ka ce zan mutu kai ka huta, to kai ci gaba da rayuwa, ci gaba da rayuwa. Ai dan fara ce da wani barazana mutum ya ce maka zaka mutu, to shi fa afa in mita fahumul khalidun, in kai ka mutu su za su dawama ne? Innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma lalle su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan gaba ɗayan ku ranar tashin kiyama a wurin ubangijin ku za ku kasance masu husuma.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين.
Faman azlamu, babu mafi zalunci a ban kasa, mimman kadaba ala Allah, sama da wanda yi wa Allah ƙarya, ya kawo hukunci daga aljihunsa ya ce Allah ne ya ce ko manzon Allah ya ce. Mafi zalunci a ban kasa kenan. Wa kazzaba bil haqqi, kuma ya gaskata, wa kazzaba bis sidqi, kuma ya gaskata gaskiya, wa kazzaba bis sidqi, kuma ya ƙaryata wato gaskiya, iz ja'ahu, lokacin da gaskiya din ta zo masa. Alaysa fi jahannama maswan lil kafirin? Shin jahannama bata zanto ita ce makoma ga kafirai ba? Lalle ta zama. Wallazi ja'a bis sidqi, dukkan wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata shi, ulaika humul muttaqun, irin waɗannan su ne masu takawa. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, kuma suna da dukkan dangin abin da suke so a wurin ubangijinsu. Lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Duk abin da kake so aljanna akwai, duk abin da kai da'awar a kawo kaza za a ce gashi. Shine lahum ma yasha'una inda rabbihim, zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamako na masu ihsani. Malamai sun yi saɓani, wallazi ja'a bisirki, wadan suka ce wato mala'ika Jibril, wa saddaqa bihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mala'ika Jibril ya kawo wahayi, annabi ya gaskata shi. Wadan suka ce wallazi ja'a bisirki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi sayyidina Abubakar Siddiq. Wadan suka ce wallazi ja'a bisirki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi dukkan sauran mummunan duniya daga farkon su har ƙarshen su. Shi yasa dan a nuna maka ma'anar jam'i sai aka ce ula'ika, a su jam'i ne kenan. Humul muttaquna, da mutum ɗaya ne sai a ce zalika huwal muttaqi, amma ula'ika humul muttaquna ya nuna ko ma'anar jam'i kenan. Sai kuma ce lahum ma yasha'una, duk menene wannan jam'i, inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Sai ce mai yukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu, Allah ya kaddara haka don ya kankare musu munin abin da suka aikata, wa yajziyahum ajrahum, kuma ya saka musu ladan su bi ahsan allazi kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata. Kar ku manta da mafi kyawun abin da suka aikata, fa yattabi'una ahsanahu, shine zai ta maimaituwa cikin alqur'ani ne. To ina ga sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu za mu rufe tafsir na wannan shekara. Gobe in Allah da za mu ɗauki wannan daga inda muka tsaya har zuwa ƙarshen sura, ko da a gurguje ne da gobe insha Allah sai mun sauke wannan sura insha Allah. Jibi kuma dukkan tambayoyin ku tsanan ajiye, jibi za a karanta.
Akwai tambayoyin da suke buƙatar bayani mai faɗi sai na jinkirta su. Akwai wanda suka yi photostat ɗin waɗansu littattafai. Bana na game da ƙalubale da yawa. Wannan ya photostat ɗin littafi, wannan ya aiko da littafi, wannan ya bugo waya. Jibi insha Allah za a ji ansa gudan abin da ya sauka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan ka dafa. In ba aka tafi aka ce maka ba nan aka tafi da wannan ba.